Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro game da kallon mu, barkamu da arzikin kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na Salon Mulkin Demokuraɗiyya. Salon Mulkin Demokuraɗiyya shiri ne kaco kam da ya talaka akan harkokin siyasa, wanda muke zaluko muku matasa a cikin jam'iyyu daban-daban, 'yan gwagwarmaya da kuma 'yan takara da ma dattawan kowace jam'iyya, domin zantawa da su a cikin wannan shiri na Salon Mulkin Demokuraɗiyya, wanda yake zo muku daga gidan rediyo talabijin na Salwa RTV, masu yaɗa shirye-shirye su a kafafen sadarwa na zamani. Kuna iya samun mu a babban pejinmu da ke kan Facebook mai ɗauke da sunan Salwa RTV, ko kuma a lambar waya WhatsApp da ke kan yawo akan wannan talabijin kamar yadda kuke gani. Haka zalika kuna iya samun muka kama akan www.salwartv.com.ng. Sunana Rabiu M Yaro, jagoran shirin a kowane lokaci. Yau ma cikin ikon Allah ne zan jagoranci shirin gadan gadan. To alhamdulillahi, masu sauraro, kamar yadda kuke gani, yau ma filin ya yi kicibus babban gamo da wani matashi ɗan gwagwarmaya, ɗan ƙundumbala a cikin jam'iyyu, musamman a jihar Katsina, wanda za ku ji sunan shi daga bakin shi. Comrade, assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Sai kai ma masu kallo sallama, sai ka faɗi sunanka da kanka.
A jama'a, assalamu alaikum. Da farko dai sunana Salisu Sani, wanda aka fi sani da Salisai, amma politically aka fi sani da Ɗan Janku.
Na'am. To Comrade Salisai ko kuma Ɗan Janku, kwatsam da mun saka kana yaɗa abubuwa a cikin jam'iyyar PDP, ayyuka na 'yan takarkari daban-daban da kuma manufofi na jam'iyyar APC. Sai aka wayi gari muka ji kundum kawai kayi kundum bala, kayi alkafara, ka soke cikin jam'iyyar PDP, inda muka cin karo da hotunan ka da yawa akan social network da yana yawo kan cewa kayi ƙaura ko kayi hijira zuwa jam'iyyar PDP. Shin ko menene ya ja ra'ayinka ko ya ja hankalinka ka bar jam'iyya mai mulki ta APC, kai kundum bala ka fada cikin jam'iyyar PDP, ko dan kana ganin guguwar siyasa ta taho? Bari mu ji daga gare ka.
To, a jama'a masu saurare, zan ƙare muku sallama irin ta addinin musulunci. Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Da farko dai ka ce na yi kundumba ko kuma
Ka yi kundum bala ko ka yi alkahura kenan.
Na koma jam'iyyar mai alamar lema.
PDP Na'am.
Jam'iyya wadda ta san darajar mutane kenan.
To.
To da farko dai, kafin in faɗi dalilai da yasa na koma jam'iyyar PDP, sai na fara yin godiya ga Allah subhanahu wata'ala da ya haskawa mu irin nasarori da ke cikin ita jam'iyyar. Tare da jajircewa ta wani bawan Allah, Dr. Musa Yusuf Gafai. To alhamdulillahi, mun bar jam'iyyar APC sakamakon abubuwa da dama waɗanda talankar da ke Najeriya, ba wai Katsina ba ko local government ko kuma wai wata jiha guda ɗaya ba, a duk wanda ke Najeriya ya san jam'iyyar APC ba a gina jam'iyyar APC ba domin talaka. Mutane da dama sun kyautata ma jam'iyyar APC zato, ganin cewa jam'iyya ce wadda aka zo aka yi maja, aka tabbatar da cewa akwai mutanen kirki a cikinta, wanda ba mu san haka ba sai da muka shiga ciki. Wanda shigan mu ciki mun yi hidindimu, mun yi ɗawainiya, mun yi gwagwarmaya kafin jam'iyyar APC ta samu mulki. Wanda daga ƙarshe da yawa mutanen da suka zo suka yi wannan jajircewa, suka ba da gudunmuwarsu don ganin cewa an kai ga nasara, daga ƙarshe da aka zo aka yi betraying ɗinsu. Daga ƙarshe ma ina so in gaya maka cewa duk wani wanda aka san mutumin kirki ne a jam'iyyar APC cikin 'yan takarkari waɗanda suka samu dama suka yi amfani al'ummarsu, da aka zo guguwar zaɓe ta wannan 2019 ɗin da muke gaya maka, da sai aka watsar da su.
2019 ko 2023?
2023, wannan zaɓe mai zuwa. An yi zaɓen primary election tun daga na shugaban ƙasa, aka dawo na gwamnoni, aka yi na 'yan majalisu da dai sauransu.
Comrade Salisu Ɗanjanku, ba ka ganin kamar ko sun gaza yi ma al'ummarsu wani abin da ya dace ne shi yasa ita jam'iyyar take ganin dole ta yi tankaɗe ta rairaya domin ta hiddo mutane jajirtattu da za su iya gabzawa da jam'iyyar PDP?
To fa, yanzu bari in baka misali da nan Katsina Local Government. Mai girma Honorable Salisu Ira Isansi, duk wanda yake jihar Katsina ko kuma Katsina Local Government ya san iya rawar da ya taka wurin gina Jihar Katsina, ko kuma in ce Katsina Local Government, saboda tun da ake majalisa tarayya a Katsina Local Government ba a taɓa yin jajirtacce wanda ya kawo project a ƙasa ba kamar shi Salisu Iro Isansi. Wanda ya buge shi, ko kuma in ce wanda aka ba, saboda ai ba zaɓe aka yi ba, ai bai kai shi wanda ke saman ta.
A'a, ya za ka ce ba zaɓe aka yi, Malam Ɗan Janku? Za ka ce dai wanda aka yi zaɓe ya kada shi.
A'a, ba zaɓe aka yi ba. Ai muna da abubuwan a faifai, duka abubuwan da aka yi a gaban mu aka yi su. Mun bi 'yan takarkarin nan tun daga inda aka ce za a yi zaɓe, aka caccanza wuri, an ce za a yi abu ƙarfe 8 a local government, Katsina Local Government, aka dawo aka ce Local Government Service Commission, aka dawo aka ce stadium. Duka wannan wuraren ba inda ba mu je ba, kuma da mu aka taka. Daga ƙarshe sai dai aka zo aka ce ɗaya minute ma gab da mangariba, sai aka zo aka ce wai an gama zaɓe. Su 'yan takarkarin ma da suke nema suke cikin jam'iyya, waɗanda su suke da alhakin ba su san ina ne za a zaɓe, ba a gaya masu ba actual wurin ba, aka yi masu yawo da hankali. Wannan shine adalci?
Malam Salisu Ɗan Janku, zaɓe da kake magana na primary election, ka san ba daga Salisu Iro Isansi sai wanda ya kada shi aka yi ba. Akwai sauran 'yan takarkari da suka taka rawar gani a ciki. Kuma kusan in ce dukkanin 'yan takarar gabansu aka yi zaɓe, kai kuma ka ce ba zaɓe aka yi ba. Ba ka iya ganin wani zai zama kamar ƙalubale a gare ka?
To, kamar ya ƙalubale, ai 'yan takarkarin sun hito sun faɗi. Shi Dr. Honorable Musa Gafai ba shi ɗan takara ba ne ba?
Na'am.
Ba cikin jam'iyyar APC ya takara ba? Bai fito ya faɗi ba? Ya gaya, ya tabbatar da cewa jam'iyyar APC ba jam'iyya ba ce ba, ya ma faɗi ya ce ƙungiya ce. Eh, me yasa ya ce ƙungiya ce? Saboda wasu mutane tsiraru suke fitowa su ce abu a je ai abu kaza, abin da suke so su yi ake yi.
To, Ɗan Janku, ba ka iya ganin kamar ko to a iya cewa saboda wannan dalilin ne yasa kai ƙaura ka bar jam'iyyar APC, har kake ƙoƙarin ka yi mata kuɗin goro, ka ce tun da yadda aka kafa ta ma ba aka ta kan tsari ba, mutum ka shekara 7 ko 8 a cikin ta kana shan kana kurɓar roman demokuraɗiyya?
A'a, ni ina da kurɓar roman wahala, ba demokaradiyya ba. Ai demokaradiyya haka ake demokaradiyya? Talaka bai da yanci. Idan yau ka hito kai magana, sai an zo an kama ka, ko an je gidanku an gaya ma iyayenka idan wane ƙara yin kaza, ko ku ja mai kunne, ko kuma ku ji a jikinku ku kanku. To
Ka taɓa ganin wani wanda aka ma irin wannan abin da kake faɗi?
Kamanya. Allah ya ji kanshi mahaifina, kafin ya rasu akwai rubutun da ne a saman social media akan wani zalunci da aka yi. Mamu mu aka yi mawa, saboda me? Saboda ai duk abin da ya shafi matashi ya shafe mu. An zo an yi strike, an zo an yi zanga-zanga akan issue na insecurity, an kakkama mu abokai.
To, a Comrade Salisu Ɗan Janku, na ji kana neman ka sauka ainihin maudu'in da muke son mu tattauna. Na tambaye ka musabbabi ko dalilin ka da ya sa ka rungumi jaka kai ƙaura daga jam'iyya mai mulki ta APC, kai kundun bala ka afka jam'iyyar PDP. Sai na ji ka sauka layin ka tafi kana ba da labarin wani labarin daban.
To, ai dole in sauka.
To.
Yanzu wannan zamanin da ake ciki, ai ba sai an ce wane me ka gani can ka dukkan kifin da ka gani daga ruwa sanyi ya faɗa ruwan zafi, kai ka san ba ƙaramin abu ba ne ba, ka bincika.
To, ina son ka kalli masu kallo ka gaya musu dalilin ka na baro jam'iyyar ka ta APC ka koma PDP.
To, alhamdulillah, kamar yadda ka ce in faɗi dalili na da ya sa na baro jam'iyyar APC na koma jam'iyyar PDP. Na farko, jam'iyyar APC mun shekara 7 a cikinta.
Na'am.
Iya bakin gwagwarmaya mun yi, iya bakin gudunmuwa da za mu ba da a kawai jam'iyya mun yi. Mun shekara 4 ba tare da an tsinana ma al'umma komi ba. Shine muke kyautata zato, muna tunanin cewa kamar idan suka zarce za su yi abin kirki. Wannan ya ba mu dama muka zo muka ƙara wayan mu mutane kai da cewa wannan shekarun da mutane suka yi, wa'annan suka yi suna mulki, wa'annan shekarun ba za su ishe su ba, amma mu ƙara ba su dama. Muka ƙara ba su dama, suka zarce suka yi ta biyu. Ana cikin haka muna ganin cewa ga akwai gyara wuri kaza, akwai gyara kaza, idan suka taho za su haɗu a gyara wannan matsalai, sai abin ya ƙara lalacewa, sai abin ya ƙara lalacewa.
Na'am.
Dalilin kuma da yasa na bar APC the same wannan time ɗin da ake wannan magana, to ba mu san da me za mu tunkari mutane ba, ba mu san me za mu ce ma mutane ba, me APC ce wanda za mu je mu kare ta ga al'umma.
Na'am.
Wannan na ɗaya daga cikin dalilin da yasa na bar jam'iyyar APC. Abu na biyu kuma, jam'iyyar APC gabaki ɗaya kaf alƙawallan da ta ɗauka za ta yi ma talakawa da al'ummar Najeriya gabaki ɗaya, tun daga mataki na national level up to state level, babu abin da ta Ta amfana wanda za ka gani ka ce an yi shi ne domin talaka. Yanzu ka misali mu ɗauka PDP, yanzu idan ka biyo tun daga Welcome to Katsina ka taho ta hanyar Ɓatagarawa, za ka yi ta ganin ayyukan PDP, ayyukan PDP, ayyukan PDP. Ƙarshe da idan za a yi tarurruka a Katsina, hanyoyi ma wahala suke, amma ka duba ga irin ring road ɗin da aka yi, ko ta wanda local government ka taho za ka shigo Katsina, za ka shigo Katsina. Wannan aiki ne na PDP. Wannan kaga shi kaɗai ma za ka iya nuna ka ce jam'iyyar PDP ta yi ma talaka abubuwa waɗanda suka isa gare ta.
A wani lokaci mutane na faɗin ayyuka na PDP da sauransu. Me yasa ba ku yi ma jam'iyyar APC adalci wajen bayyana ayyukansu su ma? Ko domin ka bar jam'iyyar APC ka kuma PDP kake zayyano irin ayyukan da PDP ta yi?
A'a, to wani ayyuka ta yi? Wani ayyuka jam'iyyar APC ta yi ma talaka waɗanda za su nuna su ce ga su?
Idan kana wannan magana, wata rana zan gayyato ɗan APC ya zamanto daga hagu na, kai kuma kana dama na, ko saboda a bashi dama shi ma ya faɗi irin ayyukan da APC ta yi. Ka san ba zai yi ba a ce jam'iyya mai mulki ta APC ta yi tsawon shekara 7 zuwa 8 yanzu take neman ta kulla, ka ce wai babu ayyukan da ta yi. Bancin ga ayyuka nan, su ma irin ɓangaren suna tallata ɓangaren ayyukan da suka yi. Amma kai yanzu ka rince ido kawai, ka shafa mai kwalli kawai saboda ka bar jam'iyya, kana cewa ba abin da suka yi. Kana ga zai yi haka?
Wallahi kana bani mamaki. Kai fa kana yawo a cikin garin Katsina. Kana yawo a state state, ba wai Katsina kawai kake tsayawa kake wannan aikin ba. Babu local government inda baka shiga, babu state inda baka shiga. Yanzu zaka iya haɗa jihar Kaduna da jihar Katsina?
Ai Hausawa na cewa kowane tsuntsu kukan gidansa yake. Baka ganin cewa kila bukatun ne ba iri ɗaya ba? Bukatun al'ummar jihar Kaduna zai iya zamantowa daban, bukatun al'ummar jihar Katsina zai zamanto daban. Ko kai a tunaninka dole a bukatun su zama iri ɗaya ne da na Kaduna da na Katsina?
A'a, ba za su zama iri ɗaya ba. Amma ka duba ka ga ɓangaren development na ƙasa kawai, na ci gaban albarkatun ƙasa da yake yawo a cikin al'umma. Kaduna ba za ta yi mu Katsina irin samun dama ba, saboda gari ne na president. Nan president yake, nan ya fito. Muna da kuma shugabanni waɗanda suka samu political appointment, waɗanda kamata ya a ce a yanayin masu political appointment da ke gare mu da kuma yanayin dama maki da shi mai girma president yake da ita, wadda ya kamata ya promoting jihar Katsina ta zama respective state in the world ma, in Nigeria. Ya kamata a ce yanzu jihar Katsina ta wuce haka. Ba mu da ruwan sha, ba wuta, hanyoyi ba kyau. Daga ita ibin local government din shi kan shi mai girma gwamna, idan ka shiga zaka tai Kaduna, ka bi hanyar daga tun daga Kafur abin da ya Maraba Dabai, tun daga Dabai ka tafi can Maraba Hunkuyi, daidai Maraba Hunkuyi, mu ɗauka Maraba Hunkuyi ba jihar Katsina ba ce ba, mun dan shiga Kaduna, amma tun daga can abin da yau haka ka shigo Kafur, wannan hanyoyin ma, wannan hanyar ma ya kamata a ce ai yana da alfarmar da zai iya nemo ya roƙo wannan hanyar a bashi ita a matsayin shi na gwamna, a ce zai gyara garin shi. Ko ba haka bane ba? To bai gyara garin shi ba, ta yaya za a yi zo ya gyara garin su wasu? Eh.
A cikin rubutun da kai a kan shafin ka na Facebook lokacin da ka bar jam'iyya mai mulki ta APC kuma jam'iyyar PDP, na ga wani ya challenge ɗinka, ya ce dan kai kaɗai ka tafi ka bar jam'iyyar APC, Allah raka taki gona. Dama kai kaɗai ne, daga kai sai babbar riga kawai ka saba kai gaba.
To fa, masha Allah. Dama mutane a dole kowa da abin da zai faɗa. Amma kai ka sani, ka san waye ni, ko da ke su masu saurare na san ba su sani ba, wasu kuma sun sani. Da farko dai kakka manta, ni ciyaman ne na wata gidauniya wadda aka gina a jihar Katsina mai suna New Life Foundation. Wadda New Life Foundation babu duk wanda ke cikin jihar Katsina. Kaf 34 local government ɗin nan, babu local government ɗin da bata amfana da New Life Foundation ba. Sannan kuma kakka manta, ciyaman ne ni na Katsina Unique Citizen for Youth Awareness Forum. Mun yi tarurruka, program program kala-kala na wayar da kan matasa abu akan illolin zaman banza, shaye-shaye, ga su nan dai abubuwa ba iyaka. Sannan kuma kakka manta, ina sakatare na National Muslim Unity for Communal Work Foundation, wadda a nan jihar Katsina mun kawo tsare-tsare waɗanda muka a issue ma na makabartu. Wannan aikin ita wannan ƙungiya ta Muslim Unity for Communal Foundation shine kula da makabartu, masallatai da sauransu. Wanda ke cikin garin Katsina zai iya, idan ma'abocin ziyara ne ga makabarta, irin weekend, Asabar, Lahadi, za ka ga muna shiga makabartu, muna share inda ciyawu suka yi yawa, Mu zo in masallatai ne, mu je mu duba ina ke da matsalar kaza, ina ke da matsalar kaza, mu gyara. Duk mun yi irin wannan abubuwan kuma an da jagoranci na ne. Sannan kuma ina so ka gane, ita Katsina Unique Citizen Point Awareness Forum, wannan ƙungiyar da nake jagoranta ne chairman ɗinta. Kaf Katsina State bamu inda bamu da structure. Muna da wasu structure, muna da 361 ward da ke gare mu, babu inda bamu da mutum biyar a wannan ward ɗin. A local government ko babu local government inda bamu da mutum 10 waɗanda suke tafiyar da wannan al'amura na wannan ƙungiya. So kaga bai yiwuwa a ce ni kaɗai zuɗa ban tafi jam'iyyar PDP ba sai da na kira members ɗina, muka zauna muka yi shawarwari da su, muka ce to jam'iyyar nan ta APC muna cikin ta, muna ta ayyuka, muna kama mata, amma ita ba ta kama mu.
To a iya cewa ku duka ɗungurungum kuka ɗunguma kuka tafi, kuka ka samu turjiya daga wasu?
A'a, to ai dama ba za ka iya mutane 100%, amma cikin kashi 100 mun kwashi kashi 80 har da biyar. To kaga alhamdulillah mu muke da majority.
Masu sauraro gami da kallon mu, bari mu ba bakon namu dama ya dan kwangwali ruwa ya dawo domin mu karasa shirin, kudu da dai shirin ya gangaro, amma da bari mu ba shi dama dan ya dan lumfasa, sai mu dawo mu dasa daga inda muka tsaya. Kada ku yi nisa, Salwa Radio and Television su suke kawo muku wannan shiri ko da wani lokaci. To alhamdulillahi, masu sauraro game da kallon mu, barkamu da dawowa a cikin wannan shiri na salon mulkin dimokuraɗiyya. Kada ku manta muna zantawa ne da Comrade Salisu Salisai, ko kuma mu ce ɗan Janku, a cikin wannan shiri namu na salon mulkin dimokuraɗiyya, wanda yake zo muku daga nan gidan rediyo da talabijin na Salwa RTV, kuma yanzu za mu dasa daga inda muka tsaya. To Comrade, kana muna kan gabar magana a structure ka da sauransu, mutanen ka wa'anda suka maka turjiya da wa'anda ka samu a samun nasarar tafiya da su. Shin ya zuwa yanzu ina alƙiblar tafiyar taka ta tunkara a cikin PDP? Shin ka samu mazauni ko dai har yanzu da sauran rina a kaba? Bari mu duba mu ji.
Ni ko na samu mazauni. Ya ai ina gaya maka, tsawon shekaru 7 da na yi a cikin jam'iyyar APC ban samu karamcin da na samu da wurin zama ba kamar jam'iyyar PDP. Radda na dawo jam'iyyar PDP, ranar aka nuna man ni ina da matuƙar muhimmanci a cikin jam'iyyar PDP. Ba don komi ba, yanayin tarba da aka yi mani, aka kira ni, aka tarbe ni, aka nuna min cewa matasa fa suna da muhimmanci. Matasa mu ne ya kamata mu taho mu anshi ƙasar nan dama tuntuni, amma mun koma mun zama 'yan bangar siyasa, mu ne nan, wane shine kaza, wane shine kaza. Wai me yasa mun ba mu so mu zama wani? Abin da suka rinka faɗa mu kenan. Wai me yasa tuntuni? Sai daga baya ma na tabbatar cewa ashe jam'iyyar PDP dama ita ce jam'iyya wadda talaka yake da dama da zai fito. Yanzu idan ka ɗauka ma ɓangaren irin kuɗin da aka fidda aka sai fama-famai, da yanda jam'iyyar APC ta hidda maƙudan kuɗi, jam'iyyar PDP da yanda suka sai fam ɗinsu da yanda jam'iyyar APC suka saya, ka san abu akwai bambanci.
Comrade Salisu ɗan
Bari in ida, bari in ida. Mutum ya hidda naira miliyan 50, miliyan 50 ya sai fam na takarar gwamna, kuma adalci muke nema nan. Ta yaya mutumin da ya hidda naira miliyan 50 ya sai fam, ai bai da wani guri ya samu ya kai ga wannan nasarai illa shine ya kai ga nasara, ya samu ya ji za a yi mai da kuɗaɗen shi. Banda wannan miliyan 50 ɗin, ka manta akwai kuɗaɗen da za su ta kashewa, transportation ne, ba wancan kaza ba wancan. Jam'iyyar, ko da ke jam'iyyar APC ba ta da wannan, jam'iyyar PDP ba ta da mulki a haka, amma ba ta daina, ba ta gaza ba wurin jawo mutane da tallafa musu ba.
A zargin da mutane ke yi shine duk abin da kaga PDP na yi, tunda su suka fara mulki, suna ana tunanin kamar sun wawure kuɗin al'ummar ƙasa ne a wancan lokacin. Su ne suke fiddowa ana ɗan tsakura domin kamfen. Amma yanzu kai na ji kana zargin jam'iyyar PDP kamar ta sa kuɗi da yawa ne wurin maganan tikitin takara da sauransu. Shin su jam'iyyar PDP hannu rabbana aka yi, ko dai su ma akwai miliyoyin da aka tika ciki?
Ne duka nawa suka sai fam ɗinsu? Ka haɗa wanda ya sai fam miliyan 20 da wanda ya bi da naira miliyan 50 ya sai fam. Ai ba za ka haɗa su ba. Ba ma za ka haɗa su ba.
Miliyan 20 aka sai da fam ɗin wani takarar gwamna a jam'iyyar PDP?
Eh mana. Miliyan 20 ne. Amma a jam'iyyar APC naira miliyan 50. To ta yaya za ka samu adalci ga wanda ya hidda naira miliyan 50?
To yanzu comrade, kana ganin cewa baka ganin cewa kamar mutane za su ga ko dan ka bar jam'iyyar APC jiya jiya daga afkawa ka PDP, har ka san wasu sirrika na PDP da suka baka damar cewa ka fara ɗinke bakin aljihunka, kana ganin cewa kamar ka fara yana za ka yi arziki, baka tunanin cewa kamar ko kuɗi ne suka kana ko kana kallon nasara ne a PDP shi yasa ka yi sauri ka ai nasara ba da kai ba?
Ba kallon nasara ba ne ba, kuma ba wai rashin ka ai nasara ba ne ba. Shi duk wanda yake siyasa, ba ma siyasa ba, duk wanda yake al'amura na rayuwa ya san samu ya san rashi. Siyasa wuri ne wanda idan ka je shi, in ma fam ka yadda kuɗi ka saya, ka san Za ka samu kuma kana iya ƙin samu. So wannan ba wani abu ne, wannan ba bakon abu ba ne ba ga duk wanda yake siyasa. Duk wanda yake siyasa ya san samu, ya san rashi. Ba ma ita kanta siyasa ba, kai da ke wannan ayyukan ka ne yau na yau da kullum. Yau kana iya fita ka saba aje ₦100,000 a gidanka na cefane, gobe a dawo babu 100,000 ɗin nan, kila sai dai ba za a rasa ₦50,000 ba. Kaga in kullum haka ke yi, gobe kaga baka da tabbacin cewa gobe ma za ka iya samun wannan. To ba mun koma PDP ba ne ba don wani abu. PDP ai ba mulki take ba. Kuma kana magana cewa ko sun samu kuɗi ne can sun ɓoye, sai suke hiddo suke tsakura suke raba mutane. A ina suka same su? Ba ɗauka Katsina, mai girma Barista Ibrahim Shehu Shema, kafin ya aje mulki a gwamnatin nan ta jihar Katsina, a cikin asusun gwamnati sai da ya ba naira biliyan 2, wanda yanzu a ƙasa maganar da ake ma jihar Katsina ana bin ta bashi sama da naira biliyan 80. Aikin me suka yi?
To ai wannan biliyan 80 kuma ba ganin cewa a iya cewa kuna cikin jam'iyyar APC, in ma ci ne aka ci su? Means why ga kamar da ku aka ci su kenan?
Da aka ci su da ni, wata irin mota nake hawa ko wani irin gida gare ni? Eh, ni a suwa.
To ba ganin kuma kamar ko dan baka samu damar sayan mota ko gida gidan ba kai tsallan baka ka abuka PDP?
A'a, mun yi APC ne saboda muna kyautata mata zato. Ta yi shekara 4 ba ta yi abin kirki ba, muke ganin cewa idan ta ƙara samun dama za ta yi. Da ta samu dama kuma sai ta ida rikicewa. Wannan ya sa muka tsaya muka lura cewa ashe ita jam'iyyar APC ba jam'iyya ba ce ba wadda take da tsari, a tsarin ta ma ba a yi shi ba ne don talaka. Saboda me? Za ka duba ga jam'iyyar PDP, kaf mutanen da ke mulki a jam'iyyar PDP suna bin tsarin jam'iyya ne, abinda jam'iyya ta yake da shi a cikin constitution shi suke amfani da shi. Ita kawai jam'iyyar APC ba su ma da damar da za su bi tsarin, balantana masu tafiyar da al'amuran su yadda ya kamata. To daman tsarin da aka yi shi ba a yi shi ba ne ba don talaka, a'a, an yi shi ne don wasu ɗaiɗaikun mutane. Shi yasa mu yanzu ba mu kiran jam'iyyar APC da suna jam'iyya, sai dai mu ce ƙungiyar APC. Ƙungiya ce saboda me? Saboda babu mai faɗa a ji a cikin ta. Tun daga national level har zuwa nan state da muke ma magana, ba wani mai sai 'yan mutane ƙwara da ke.
To comrade, duba da lokaci, menene saƙonka ga al'ummar ka da kuma sauran al'ummar jihar Katsina?
To, ni dai yanzu na shigo jam'iyyar PDP gadan-gadan, kuma ina da tabbaci jam'iyyar PDP za ta yi nasara. Saboda jam'iyyar PDP jam'iyya ce wacce take ba kowa dama, wanda ya shekara 100 a cikinta da wanda ya shigo yanzu yanzu, su ba su da bambanci. Duk ɗaya suka ɗauke su, kuma 'yan jam'iyyu ne, 'yan jam'iyya ne su, kuma duk abin da za a yi na jam'iyya sai an kira su an sanar da su. Daga da na koma PDP zuwa yau, duk abubuwan da ake a jam'iyyance ana gaya mana, ana sani, an tabbatar da cewa mu matasa muna da rawar da za mu taka kuma muna da gudunmuwa da za mu iya badawa. Wannan ya bani dama ma cewa to sai na ƙara ma tsaya duba su 'yan takarkarin ma guda uku ma zuwa huɗu suke duka cikin su ma wani irin ayyuka suka yi ma al'ummar su kafin ma su zo ga wannan fagen. Sai muka lura ma ashe duk haukan banza suke, ƙauyukan su ma sun kasa gyara su, daga lungunan su ma sun kasa yin wani abubuwa da za a duba a zo a gani. Wannan ya bani dama ne wannan ita ƙungiyar da nake gaya maka, Katsina Unique Citizen Youth Awareness Forum, muka maida mata suna Lado House to House Movement, wanda yanzu haka kaf 34 local government, 361 ward da muke da su. So ina gaya maka irin permutation ɗin da muke don haka wannan ita wannan ƙungiyar da kake ji muna ta ayyukan alkhairin nan a baya, ita Katsina Unique Citizen for Awareness Forum, muka zo muka canza mata suna, muka maida mata suna Lado House to House Movement, wanda yanzu haka 361 ward ɗin da ke gare mu a Katsina State ba mu inda ba mu shiga ba, ko muna ci gaba da permutation, muna ta struggle akan wayar da kan mutane akan wane ne Sanata Yakubu Lado. Sannan sauran 'yan takarkarin da ke gare mu na PDP, mun tabbatar da cewa jam'iyyar PDP ita ce jam'iyya mai nagarta. Mun tabbatar da duk wanda za ta tsaya ta ba tikitin takara, an tabbatar da nagartar shi da ingancin shi a cikin al'umma. Wannan yasa kuma a ƙarƙashin wannan jagorancin na Lado, wannan ƙungiyar tamu ta Lado House to House Movement.
To comrade, ba a siyasa sai da ubangida ko jigo. Wane ne jigon tafiyar ka? Wane ne ya ja ragamar ka zuwa tafiyar PDP?
Wanda ya ja ra'ayina na shiga jam'iyyar PDP gadan-gadan, Dr. Yusuf Musa Gafai, Dr. Musa Yusuf Gafai, wanda tsohon ɗan takarar reps ne a Katsina Local Government, kuma mutum ne shi duk wanda yake cikin Katsina, kware-kware Katsina kai da hamma da ƙauyukanta, ya san alkhairin shi, kuma ya san mutum ne mai haƙuri. Dukkan irin waɗannan mutanen, duk wanda ya ga wannan mutumin mai haƙuri kamar shi ya bar wuri, to kai kakka je ka zauna wurin nan. Saboda mi? In har ka zauna kai dai, mu dai ba mu da irin wannan haƙurin yanzu mu matasa sosai kamar yadda Magabatan mu ke da shi. Saboda mi? Saboda kila mu in yanda ya tafi shi salon alin ba tare da kaza ba, kila mu idan muka koma wurin muka zauna muka ga abin da ba daidai ba, kila da uwa ka ubanka za mu rabu. To wannan dalilin yasa muka je, na je na same shi, muka tattauna, na ji dalilan shi, kuma da ya faɗa mani na tabbatar da cewa dama mu kanmu da muke cikin jam'iyyar APC nan muke cikin ta ba daɗin ta muke ji ba, kuma ba mu da wani abin da za mu taimaka gaya ma al'umma akan abubuwan da jam'iyyar APC ta yi. An ce mu PDP akwai matsalar insecurity, an zo a 2015 kenan muka zo muka yi ta haɗu tashi, muka ga mun kauda jam'iyyar.
To yanzu duba da lokaci ne za ka yi bankwana da masu saurare, sai lokaci na gaba idan dama ta ba da sai ka tsara maganganunka, ka yi da zabin ɗinsa ka zo don ka sake juyewa. Ka yi bankwana da masu sauraro da ita kanta gidan rediyo talabijin na Salwa RTV da ta baka dama domin shigowa a dama da kai a cikin shirin.
So ina godiya sosai, mai girma shugaban wannan gidauniya ta gidan rediyo mai albarka, wadda kuke tattaunawa da matasa ire-iren waɗanda a kullum kuke ganin cewa kun jawo su a jiki, su ma sun fitar da abubuwan da ke cikin zuciyar shi. Gaskiya muna ma wannan gidan rediyo fatan alkhairi, kuma da fatan Allah ya sa ya wuce haka, Allah ya sa ya zama worldwide, ko ina ciki da wajen ƙasashen nan, a ce ba inda babu shi, kuma ba inda ba a zuwa a program, babu inda ba a neman zama da su domin tattaunawa irin wa'annan muhimman abubuwa a ciki.
To alhamdulillahi, masu sauraro gami da kallon mu duka duka a nan za mu ja lizamin shirin duba da lokacin da aka diba mu shirin ya kawo ciki. Kamar kullum ni da na shirya na gabatar, suna na Rabiu M Yaro daga gidan rediyo talabijin na Salwa RTV. Sakon da muka zanta da shi a yau shine Salisu Sani, ko mu ce muku Salisai, ko ku kira shi da Comrade Ɗan Janku a cikin shirin. Salwa Radio da Talabijin su suka ɗauki nauyin kawo muku shirin kamar kullum. Wanda ya haɗa ni da ku kai tsaye sunan shi Umar M Tahir, tare da sauran ma'aikatan Salwa. Nake cewa mu kasance a lokaci na gaba idan mai kowa mai komi ya samu da rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.